Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi namu mai albarka a ƙarƙashin wannan gidan TV mai albarka mai alkhairi, Africa TV 3. Alhamdulillahi, muna cikin bayani a baya game da wani hadisi mai muhimmanci ƙwarai da gaske, sai lokacin namu ya datse mu. Wannan hadisi, wani sahabi ne kai ƙorafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya nuna irin waɗansu ‘yan uwa da Allah ya haɗa shi da su. ‘Yan uwa ne wanda yana sada zumuncinsu, yana zuwa wajensu, yana ziyartar su, kuma sun yanke masa kwata-kwata, ba sa taka ma inda yake, ba sa ma zuwa inda yake, sun yanke ma dukkan wata alaƙa da shi. Sannan kuma yana kyautata musu, ya biya musu buƙatu daban-daban, su kuma gaba ɗaya munana masa suke, cin zarafi suke masa, in ji shi. Sannan yana yawan haƙuri a game da mu'amala da suke masa, su kuma suna masa wauta da cin mutunci da cin zarafi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne wanda ya kai ƙorafi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, da buɗan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka, ce: la'in kunta kama ƙulta, idan har abun da kace ɗin nan haka ne, haka kake yi, haka kake mu'amalantansu, to fa ka'annama tusiffuhumul malla, kaman kai ɗin nan wato ka abun nan sun ƙosa da kai ne. To kai kuma kada ka ƙosa, kada ka bari shaiɗan ya ƙosar da kai, sanya maka kasala, ka ƙosa daga barin ci gaba da waɗannan abubuwan. Wala ya zalu ma'aka min Allahi ta'ala zahirun alaihim, ba za ka gushe ba kana tare da mai taimaka maka daga Allah, mai ƙarfafanka daga Allah. Ya ce matuƙan kana ka ɗore ka doge a kan abin da kake yi ɗin nan, babu abin da zai same ka, kai ne a sama, su ne a ƙasa. Domin kai kana sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ne, su kuma suna fatali, suna watsi da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce su su yi. To saboda haka kada ka damu, ba za ka gushe ba, kai ne mai nasara, kai ne mai abin nan ɗaukaka a sama da su. Ya ‘yan uwa musulmi, mu kula, mu kula. Duk abin da Allah ya umurce ka, kai kana yin shi ne a matsayin biyayya da ɗa'a da umarni daga Allah. Ko mutum ya maka ko bai maka ba, kada ka damu. Kaman Allah ya wajabta mana sallah ne, kai kana sauke naka faralin, wani yake saukewa, sai ka ce tun da wane baya yi, ni ma ba zan yi ba, ya ni kaɗai aka tsana a riƙa cewa in je masallaci, wani shi ba a ce a je masallaci. Ba haka ba ne. Ziyartan juna da sada zumunci aiki ne, ibada ne mai zaman kansa. Allah ce ku ziyarci juna, ku ‘yan uwa. Kai kana ziyartan su, su ba sa ziyartan ka, kar kai ma ka ce ni ma ba zan je ba. A'a, ai wato in ka jira sai sun zo ka je, wato ramawa kake yi. Kai ka rufe ido ka yi tai a matsayin ibada, kana sauke naka haƙƙin, su kuma sun ƙi sauke nasu haƙƙin. In aka je gobe ƙiyama, kai Allah Ka tarar da Allah a matsayin mai sauke haƙƙi, su kuma wanda suka yi banzartar da nasu haƙƙin, kaga shi kenan. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.